Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshikin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Shigowar Kubra ke da wuya ta ce, "Ki tashi ki yi alwala, ana ta haramar sallah." Yi ta yi kamar bata ji ta ba, sai ta koma maimaitawa sannan ta ɗago a fusace. "Yau ni kam na shiga uku. Wai ina ruwanki da sallata ne? Akwai ruwana a ciki kam, domin tuni na yi miki na ga baki da alamar tashi ne, sai rubuce-rubucenki na banza da wofi kike yi." Eh, lallai ke ma Kubra, waccan Mardiyan ta fara koya miki shiga shara ba shanu ko? Ai kuwa duk zan iya da ku, domin na ƙuna sai ƙauri. Rage baki Kubra ta yi kafin ta ce, "Daga gyara kayanka sai kuma ya zamo sauke mu raba, to Allah ya baki haƙuri, ni kan ba zan iya da bala'inki ba." Da duma ta fara ƙoƙarin shimfiɗawa tare ɗaukar hijabinta ta tayar da sallah. Ganin hakan bai saka Surayya ta yi shiru da bakinta ba, sai masifa take yi. Haka kawai a saka maka ido kai da gidan ubanka ba agola ba, to ni kam ginshiƙin dutse ce wallahi. Duk wanda ya yi karo da ni shine da faɗuwa ba ni ba. Mardiya da ta shigo yanzu ɗaure da alwala ta ce, "Magana natu har yanzu ba a yi shiru ba kenan, to Allah ya kyauta." Da hanzari ta miƙe tana gyara zanin jikinta. "Eh, ban yi shiru ba. Kin san dai a da ku ba za ki iya duka na na bare ba, wallahi sai na nakaɗa miki na jaki babu mai iya rama miki." Maganar da innana ta faɗa mata ɗazu ta tuna akan ta daina biye wa Surayya, sai ita ma ta shimfiɗa dadduma tana faɗin. Daɗin abin sai an kula kashi yake ɗoyi. Surayya komawa ta yi ta zauna, ta so yanzu ma Mardiya ta biye mata domin ta daka ta, sai aka yi rashin sa'a ta ci gaba da rubutunta tana waƙar habaici. Dole a zauna da ni ko ana so ko ba a so, tana yi tana buga tsaki, da haka har suka idar da sallah. Tana ta rubutunta tare da waƙoƙi. Da ta gama wannan sai ta ɗora da waccan duk na habaici. Ba su kula ta ba har aka kira isha'i suka yi, ita kam tana zaune. Mufida ƙaramar ƙanwar ce ta shigo tana duban Surayya ta ce, "Innana ta ce ta mayar miki da ruwan wankan yau zaki yi ko kar ta wahalar da kanta." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Ke ma dai Mufida magulmaciyar banza ce. To dan ubanki abin da ta ce shi zaki faɗa? To ba zan yi wankan ba. Ai kuwa yau sai dai ki kwana a ƙasan tabarma, don wallahi ba za ki kwanta kusa da ni kina warin balaga ba. Kusan sati guda fa kenan baki yi wanka ba Surayya." Mardiya ta faɗa a fusace tana shafa addu'a. "Kwana akan katifa kuwa sai na yi, tunda ta gado ce. Wanda ya haife ki ya haife ni ne ya saya, don haka babu wacce ta isa ta hana ni kwanciya akan katifa wallahi. Kuma wanka ne na ce ba zan yi ba ehe. Ai kuwa yau za a yi ta, don wallahi yaya Salisu idan ya zo shine zai raba mana wannan gaddamar, don yau ba za ki kwana kusa da ni kina wannan warin ba. Ke ce ke tsoron ko ta kwana a rado," cewar Sarayya tana jan tsaki. Mufida ta ce, "In ce mata ba za ki yi ba yau mako?" "Eh ɗin, ko za ki saka ni dole ne ke ma algunguma, wallahi ni ba algunguma ba ce." Mufida ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Kubra ta dubi Surayya ta ce, "Yanzu ke saboda Allah Surayya wankan ne ba za ki yi ba, yau fa kwana 5 kenan. Wai jikinku ne ko nawa? To ba zan yi ɗan ba." Kubra za ta yi magana ta yi shiru sakamakon shigowar innana tana faɗin, "Surayya, yau ma ba za ki yi wankan ba?" Mardiya ta karɓe da cewa, "Haka ta ce, kuma gaskiya wari take yi. Zan faɗa wa yaya Salisu ya sa ta shimfiɗa tabarma, don wallahi warin jikinta yana cutata. Uban warin nake ba wari ba. Idan ma mugunya ce a jikina ba ɗan iskan da ya isa ya hana ni kwanciya a katifa wallahi." Innana ta rabka salati, "Inna lillahi ne kulwa, wai Surayya sai yaushe ne zaki samu nutsuwa? Ƙarya ta yi ne? Ko ni ina jin warin da kike yi saboda rashin wanka. Ga balaga kin fara da gashin hammata, ba dole ki dinga wari ba, a ce wanka ba za ki yi shi a gidan nan ba, ni fa sanyi nake ji gaskiya, a bari gobe na yi. Haka kawai a yi ta takura wa mutum, ni babu wanda ya taɓa cewa ina wari sai ku. A lallai yarinyar nan kin riƙa. To ke kika sani," innana ta faɗa ta juya. Mardiya ta ce, "Innana ba za ki tilasta ta ta yi wankan ba za ki fita, wallahi fa tana wari." "To munafuka, ba za a tilasta nan ba, ke sai ki tilasta ni tunda haihuwa ta kika yi." "A'a, wace ni? Ai na ga wacce ta kawo ki duniyar ma baki mayar da ita a bakin komai ba, ballantana ni, ni kuma asuwa dan wake a hotel." Tsaki ta ja tare da faɗin, "Aikin banza, taka wukar zakara. Sai dai ki tsaya a hakan, amma kin san ni na wuce da saninki." Kubra miƙewa ta yi tare da ninke daddumarta da kuma hijabinta, ita ma Mardiya hakan ta yi tare da fita a ɗakin, bata kuma kula ta ba. Tuwansu ta ɗauko musu ita da Kubra suka zauna, sai ga Mufida ta kawo musu ruwa, ita ma ta zauna a gefensu tana cin nata. Sarayya tana ‘yan waƙe-waƙenta ta miƙe tare da ninke takardar ta kammala rubuta wasiƙarta, ta saka a jakar bokonta, ta mayar ta rataye a jikin ƙusar take rataye jakar, sannan ta fita ɗauko nata tuwon. Su Yaya Sani duk suna wajen, duk suna cin tuwo.
Haka Affa ma duk tare suka shigo daga masallaci. Innana na gefen su tana zuba wa Affa miya. A ɗarare ta ɗauki tuwonta ta ajiye kusa da Innana. Ita ce ta zuba mata miya sannan ta koma ɗaki. Tana shiga ta ce, "Mutane sai ka ce sojoji, kowa ya zuba min na mujiya, ƙiris ake jira a ci mutunci na." Ba wacce ta kula ta har ta zauna cin nata tuwon, sai tsaki take ja. Kullum duk daren duniya tuwo sai an yi shi, abin ya zamo wa gidan nan kamar wani farilla. Sojojin gidan sun dawo da wuri, da gidan su Hindu ƙawarta za ta je su yi musanje, domin su ba kullum ake musu tuwo ba kamar nan da ya zamo jaraba. Wata ran dambu ake musu ko kuma ɗan wake, amma nan kuwa kullum tuwo kamar jidali. Tana ci tana ɓata rai a haka har ta ci rabi ta mayar tare da wanke hannuwanta. Lokacin duk yayin nasu sun koma ɗakinsu na zaure, Affa kuma ta jiyo muryarsa a ɗaki yana karatu, ita ma Innana ta shiga ban ɗaki tana wanka. Tana ganin haka ta yi waje, dama ta ɗaure hijabinta a ƙugu. Kicibis suka yi da Hindu, wacce ta biyo mata zuwa kallo, da sauri suka tafa ta ce, "Na gode wa Allah da baki kai da shigowa ba, dan na jiyo Affa yana karatu." Hindu ta ce, "Kai, Affan nan naku fa ba dai takura ba, ni kam zo mu je kar a yi nisa, dan tun ɗazu Saliha ta biyo ta faɗa min an fara kallo. Gashi fim ɗin da ake kallo shekaran jiya ne aka ɗauke nefa. Ruga mu je, wallahi fim ɗin nan ya haɗu, har mafarki sai da na yi a kansa." Dariya suka saka tare da rugawa can bayan layinsu gidan Maman Ummi. Cike suka iske gidan da yara 'yan mata da matasa daidai su, an cika ɗakin Maman Ummi ana kallo, wacce in dai akwai nefa rana ko safe haka ɗakin nata yake cika, musamman da ya kasance mijinta ba mai wuni a gida ba ne, haka ko dare sai wajen 11 ko 12 yake shigowa. Ana kallo ana sayan gyaɗar da Maman Ummi ke sayarwa goma goma, yanzu ma Hindu ce ta saya musu guda biyu, kowa ta 10, sannan suka zauna. Wannan dalilin ne ya sa Maman Ummi ba ta kora idan sun zo kallo, saboda cinikin da take yi, kuma dama yarinyar mace ce, ita ma haihuwarta biyu, Ummi da kuma ƙaninta. Wani lokacin ma idan ta shige cikinsu ana hira sai ka ɗauka duk ƙawaye ne sa'o'in juna saboda irin ƙaramin jikin nan da Allah ya bata. Haka suke zaune har ƙarfe 9 ta yi, 10 ta yi, 11 ta doso kai, ba su ankara ba sai da fim ɗin nan ya ƙare, nefa ba su ɗauke ba. Lokacin 11 na dare har da kwata. Nan aka haɗa biyar biyar kuɗin da za a karɓo wani fim ɗin gobe da za a kalla. Yanzu ma Hindu ce ta biya wa Surayya da niyyar gobe za ta zo mata da biyar ɗinta. Kamar nefa suna jira su fito daga gidan Maman Ummi aka ɗauke wuta. Sosai Surayya ta zaro ido ganin yadda gari ya yi duhu sosai. "Kai Hindu, kalli yadda gari ya yi duhu fa." Hindu ta ce, "Ai dole gari ya yi duhu. Da za mu fito baki ji Maman Ummi na cewa 11 da kwata ba? Haka ne fa, Allah ya sa dai ba a rufe gidanmu ba. Bari na yi sauri, na san Yaya Sani ya je kallon bal shi ma, yanda aka ɗauke nefar nan yanzu zai koma kar ya rufe gidan na shiga uku." Gudu suka fara yi domin ita Hindu ba ta da wargi, ƙofar su ta ɓalle daman ba rufewa ake yi ba. Tana isa kuwa ta ci sa'a ba a saka kuba ba, amma an turo ƙofar. Da sauri ta cire takalman ƙafarta, ta shiga zauren gidan a hankali tana sanda, ta wuce ɗakin sojojin gidan. Tsakar gidan ma babu kowa. Ɗakinsu ta nufa har sun rufe. Turus ta yi a gurin, ta san aikin Mardiya ne, kuma wallahi sai ta mata rashin mutunci da safe. Takalmanta ta ajiye sannan ta cire hijab ɗinta ta shanya a igiya, ta ɗauki buta domin fitsari ne cike a mararta. Can makwararar gidan ta nufa inda suke fitsari da dare saboda ba sa son shiga ban ɗaki musamman cikin dare irin haka. Bayan ta yi fitsarin ta yi tsarki sannan ta dawo bakin ƙofar kamar ta buga, amma ta tuna Affa zai ji sai kawai ta fasa. Ta daɗe tsaye a gurin kafin ta zura hannunta ta wata 'yar ƙofa inda ya tsage jikin ƙofar. Cikin sa'a ta ja sakatar ƙofar sai gashi kwa ta buɗe. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sauke, ta tura ƙofar ta buɗe sannan ta rufe bayan shigarta. Hannunta ta yarfar domin ta ji lokacin da langalangar ƙofar ya ji mata ciwo don ya karce ta. Hasken fitilar ɗakin su a ci balbal mai ƙwai ta ƙaro tana duba hannun, nan ko ta ga yadda ya ja mata dogon layi har da jini kaɗan. Gadan-gadan ta nufi Mardiya da ke sharara baccinta hankali kwance don ta kasa danne zuciyarta. Ba za ta iya bari sai gari ya waye kafin ta ɗauki hukunci ba. Tunowa da ta yi tsaf Affa zai iya jiyo ta don yana da saurin jin abu ko da yana bacci ne. Hakan ya sa dole ta dakata da ƙudurinta zuwa safiyar gobe ta waye. Ko ɗazun ta ɗauka zai jiyo ta, shi yasa ta yi saurin ɗaukar buta duk da daman fitsarin take ji, amma cikin sa'a bai yi magana ba. Don sau tari ko fitsari suka fito wani lokacin sai ya ce, "Waye a nan?" Su amsa da "Wacce ce, fitsari zan yi." Tura Mardiya ta yi gefe har sai da ƙafafuwanta suka sauka ƙasan katifar don ganin yadda ta wani babbaje, ganin kamar ita kaɗai ce mai katifar.
Dama katifan ɗakin biyu ne, Kubura da Auta ɗaya, sai kuma Surayya da Mardiya ɗaya. Babu tunanin yin sallar da lokacinta babu wani uzurin da ya riƙe ta, haka yanzu ta dawo ko tunanin yin ta bata yi ba, ta bi lafiyar katifarta. Zuciyarta cike da tunanin fushi akan Mardiya, ji take da ma yanzu safiya ta yi saboda kawai ta shuka mata rashin mutuncin abin da ta aikata mata. Dan har lokacin zafin karcewar take ji sosai. Da wannan tunanin bacci ya ɗauki Surayya, ana kiran sallar asuba kamar yadda Abba ya saba kafin ya wuce masallaci, sai da ya buga ƙofar ɗakin 'yan matan. Kubra ce ta buɗe ido, ya ce, "Yauwa Kubra, maza ki tashi 'yan uwanki ku yi sallah." "To Abba, sai ka dawo." Amsar ta bashi kenan tana mutsutsuka idanunta. Yayin da shi kuma ya nufi zauren gidan ɗakin samari. Mazan kuwa duka yake tasa su a gaba su tafi masallaci. Kubra ta fara ƙoƙarin tayar da Auta, sannan ta tayar da Mardiya. Haka ta fara tada Surayya wacce cikin magagin bacci ta ce, "Menene kuma?" "Abba ya ce a tashi a yi sallah." Ta faɗa tare da nufar hanyar fita ɗakin. Surayya ta ja tsaki ta ci gaba da baccinta. Haka duka su ukun suka dawo ɗakin bayan sun yi alwala, amma Surayya na sharar baccinta. Kasancewar sun san halinta, kullum haka suke yi da ita, ba su taɓa tashin ta ta tashi ba. Bayan sun idar, Kubra ta fita ta kunna wa Inna wutar murhu, ta ɗora ruwan dama koko, sannan ta dawo ɗakin. Mardiya da Auta duk sun koma sun kwanta. Har za ta kwanta ta kuma zuwa katifar su Surayya ta fara bugunta. "Wai ke Surayya, ba za ki tashi ki yi sallah ba? Kullum sai rana ta fito gatse-gatse sannan za ki yi alwala, wallahi ki ji tsoron Allah. Hatta Auta Mufida ta yi sallah, amma ke kin kasa tashi." "Wayyo kaina, wai ina ruwanki da bacci na ne, dole sai kin takura min? To ba zan tashi ba, ki zo ki tada ni dole." Ta ƙara she maganar da jan tsaki, sannan ta ƙara gyara kwanciyarta tare da juyawa Kubra baya. "To Allah ya shirye ki ya kuma kyauta miki, ni dai na sauke nauyin da Abba ya ɗaura min." Ta tashi ta koma katifar su ita ma ta kwanta, nan ko bacci ya sake awon gaba da ita kamar sauran 'yan uwanta. Innana bayan ta kammala addu'o'inta ta fito ta isa wutar kafin ta koma ciki. Sam ita ba ta komawa bacci, aikace-aikacenta ta fara. Sai ta fara gyaran ɗaki sannan ta fito ta dama kamu. Dama tana da ƙullinta domin da yawa take markaɗawa ta tace sai yayi mata sati tana damawa. Bayan ta dama kokonta ta mayar da ɗumamen tuwo, misalin ƙarfe 7 na safe Mardiya ta fito daga ɗakin su. Gawayi da ɗan gishiri kaɗan ta dandaka ta wanke bakinta, da hannu take murza haƙoran nata. Ai kuwa tana wankewa sai ga su sun fito ras. Wanke-wanken da ke bakin rariya ta harhaɗa tare da ɗauko omo ta ja ruwan rijiya ta fara. Kubura ma da ta fito bakinta ta wanke kamar yadda Mardiya ta yi, sannan ta kama sharar gida har suka kammala. Hamshakiyar bata farka ba sai sharar baccin asara take yi. Auta Mufida ma tuni ta tashi ta yi abin da ke gabanta. Farau-farau suka fara sha wato kokon, sannan suka ɗora da ɗumamen tuwon. Har samarin gidan Auta ta kai musu nasu ɗakin su, haka Innana da Abba suna ciki suna karyawa. Fuska a murtuke ta fito daga ɗakin, ko kallon su bata yi ba, ta nufi bakin rijiya ta ja ruwa a buta. Banɗaki ta shiga ta harɗe a ciki don ƙa'ida ne duk safiyar duniya sai ta yi bayan gida. Kowar ta fito wani ruwan ta koma sawa a buta, faka-faka ta yi alwala. Ko in ce ɗauraye fuskarta da ke da yawun bacci da kuma hannayenta sai kuma ƙafarta. Ita ko yanda suke wanke bakinsu ma ba ta yi. Wucewa ta yi ta zuba farau-farau ko kallonsu ba ta yi ba ta koma ɗaki. Su ɗin ma babu wacce ta kula ta a cikinsu. Suna kammalawa suka doshi ɗaki. Kubra ta shirya cikin yunifom ɗinta, yanzu tana JS2 ne, haka ita ma Mufida ta shirya cikin nata kayan primary domin ajinta 5 yanzu. Mardiya da Surayya kan ba sa zuwa, suna jiran fitowar jarrabawar su ne. Dan sun kammala primary ɗin. Bayan Kubra da Auta sun wuce makaranta, Mardiya ta ɗauko jakar makarantar ta Islamiyya ta fara karatun hadisi saboda jiya malamin su ya ba su aikin gida tana so ta rubuta. Surayya tana shan koko tana hararta, jira take ta kammala ta ci mutuncinta yanda babu kowa a ɗakin. Har ta tsara yadda za ta jibge ta, sai ta nuna mata abin da ke turewa buzu naɗi, za ta gane kuma kuranta. Tana kammalawa kuwa ta fitar da kofin waje tare da dawowa ɗakin ta tura ƙofar ta saka kuba. Da sauri Mardiya ta ɗago tare da farta, "Menene haka kuma? Kina ganin dai rubutu zan fara shine zaki rufe ƙofar kuma?" Cikin masifa Surayya ta zo gabanta ta tsaya tare da riƙe ƙugu. "Kaɗan ma kika gani daga aikina, wallahi yau sai na fasa miki wannan shegen bakin naki, sannan sai na rama karcewar da kika saka na yi. Jiya uban waye yasa kika rufe ƙofa da kuba bayan kin san ban shigo ɗakin ba?" Mardiya maganar ta bata haushi, ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Amma ai ba ni na saki fita da daddare ba ko? Bayan Abba ya hana zuwa gidan kallon, ke dole sai kin je?"
A ce kina mace baki da kamun kai, fita gidan kallo kuma da daddare sai ka ce mara mafaɗi. To ba da ni ba gaɗa a harami. Kina min rashin mutunci, wallahi zan faɗa wa Affa komai. Dama su Yaya Sani suna gida, sai kin ɗanɗana kuɗarki wallahi, tunda ke kunnen ƙashi ne da ke. Sarayya ta ci kwalar Mardiya tana farta, ne kike faɗawa haka? To wallahi duk uban da zaki faɗawa kin daɗe baki faɗa ba. Yau mai raba ni da ke a gidan nan ban gan shi ba. Buga ƙofar da aka fara ne yasa dole ƙanwar naƙi Sarayya ta saki kwalar Mardiya tana girgiza irin na zallar bala'in nan. Mardiya ta ja tsaki tare da nufar ƙofar ta buɗe. Yaya Salisu ne ya ce, uban menene kuma na kulle ƙofa da safen nan? Ni babu ruwana, Sarayya ce, kuma wai ta rufe ne za ta dake ni. Iye, ke Sarayya, kina ina? Ya daka mata tsawa, tana wani ƙunƙuni ta ce gani nan. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya shigo ɗakin, aiko yana ƙarasowa ya wanka mata mari. Riƙe kunci ta yi tana zaro idanu. Ko ƙwayar hawaye babu. Cikin faɗa ya ce, don ubanki bayan ƙaryar da kika yi min jiya, wai in nace ta aike ki, ashe yawon ki kika je kin ga ban kula ki ba, shine ya baki damar fita da daddare jiya ko? Gidan uban wa kika je? Ina zaune ƙofar gida na ga dawowar ki 11 ma ta wuce na dare. Ina kika je da daddaren nan? Hannunta riƙe da kunci ta yi masa banza, ba tambayar ki nake ba, ko ku sai na tattaka ki. Nan ma banza ta ba ajiyarsa, ko ɗagowa ta kalle shi bata yi ba, sai wani ɓata rai ta yi tana wani girgiza kai. Ya ce tabbas marin nan bai shige ki ba. Ya kalli Mardiya ya ce, ɗauko min bulalar Affa, yau sai ta gane ba ta da wayo wallahi, tunda ta raina kowa a gidan nan ba ta ganin mutuncin mu. Da sauri Mardiya ta fita, yayin da Surayya ko motsi ba ta yi a inda take ba, duk kuwa da tana jin abin da yake cewa. Cikin fushi kuwa ya karɓi bulalar da Mardiya ta miƙa masa ya fara lafta mata a jiki. Ko motsi ba ta yi ba, sai da ya buga mata sau 5 sannan ya tsaya. Ina kika je daren jiya? Ya kuma tambayar ta. Banza ta kuma yi masa. Mardiya ta riƙe baki cike da mamakin ƙarfin hali irin na Surayya da taurin zuciya. Sai ka ce ba mutum ake duka ba. Ta ce yayi Salis gidan kallo fa take zuwa. Barni da ita da bakinta nake so ta faɗa. Ko yau na kakkarya 'yar banza. Haka ya ci gaba da bugunta amma ta ƙi magantuwa. Inna na ce ta shigo tana tambayar su lafiya take jiyo maganganu a ɗakin. Ganin yadda Salis ke bugun Surayya kuma tana zaune ko motsi ya saka ta riƙe bakin bulalar. Salisu lafiya me kuma ta yi maka da safiyar nan? Har an fara jibgarta? Cikin haki ya ce inna na Surayya ba ta ji. Jiya fa kusan 11:30 ta shigo gidan nan. Lokacin ina ƙofar gida ina shan iska na ga dawowarta. Kuma na tambaye ta ina ta je amma ta ƙi magana saboda yanzu ta raina kowa a gidan nan. Uban wa za ta nuna wa taurin kai? 11 na dare kuma na shiga uku ni Hauwa Kulu. Surayya ina kika je? Murguɗa baki ta yi tare da miƙewa kamar za ta bige yaya Salis ɗin ta nufi hanyar fita. Surayya ina tambayar ki shine zaki fita? Cewar Innana dukkaninsu suna binta da idanuwa. Yo ba dole na fita ba Innana tunda gidan nan duk an tsane ni komi a ce ni ce to ina kuwa zan je dan Allah ni wallahi sai in bar muku gidanku gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innana ta rafka salati. To dan ubanki kina da inda yafi nan din ne? Surayya ki kula da duniya fa. Salis zai ƙara bugunta Innana ta riƙe shi. Ki bar na jiwa shegiya ciwo tunda ƙaryar rashin kunya take yi. Dan ubanki ki bar gidan. Duniya ce mai ido a tsakarka. Wallahi wanda ba a haifa ba ma jiransa take yi ballantana ke. Kunkuni ta fara yi masa. Innana dai tura Salisu ta yi waje tana faɗin. Ka fita ni dai kawai Salisu, ai daman ke ce kike ɗaure mata gindi Innana, wallahi da kin bar ni da ita sai na nakasa ‘yar banza na ga ƙaryar iskanci. Haka dai Innana ta dinga tura Salis har zaure, sannan ta dawo suka yi kicibis da Surayya, hannunta ɗauke da hijabi. Ina kuma zaki je? Banza ta yi mata tana girgiza da ƙunƙuni. Rike baki Innana ta yi ta ce, ni kam wallahi Surayya kin fita zakka a cikin yaran gidan nan. Ke wacce irin shaiɗaniya ce? Ai dole ki ce haka mana tunda ba ƙaunata kuke yi ba, kuma wallahi na kusa bar muku gidanku. Fuwu ta koma ciki ta bar Innana da riƙon baki. Mardiya kuwa tana ƙofar ɗaki tana rubutunta, a ranta tana nema wa ‘yar uwarta ta shirya, don abin nata ya girmi kwandila. Ko da ta zo saitin Mardiya ta take ƙafarta da ƙarfi ta shige ciki, da mugun ƙarfi kuwa ta jefar da fensir ɗin hannunta ta fasa wata rikitacciyar ƙara. A rikice Innana ta yo kan Mardiya, jin irin ƙarar da ta yi, da sauri ta kama ta tana farta, "O ni kulwa, wannan yarinya kina neman albarka kuwa?" Ja mata ƙafar ta fara yi, ita kuma tana ci gaba da kukanta tare da furta, "Wayyo Allah ƙafana." Alamar dai ba ƙaramar takewa Surayyan ta yi mata ba. Innana ta miƙe ta je ta ɗauko man zafi.
Ta shafa mata tare da mulmula mata ƙafar tana sake bata haƙuri. Dan Allah Mardiya, kar ki biye mata ku yi ta faɗa kamar tumakai a gida. Wallahi bana jin daɗin faɗan nan da kuke yi, sai ka ce ba ciki ɗaya kuka fito ba. Mardiya na hawaye ta ce, amma innana kina fa gani laifinta ne. Yanzu dan Allah ta min adalci, me yasa ba ta jin tsoron kowa a gidan nan? Ai dai na ce ki yi haƙuri ko? Ita kuma ai kanta take mawa. Baka yi ba ma an maka, ina kuma ka aikata. Allah dai ya shirya mana. Da amin Mardiya ta amsa tare ɗaukar fensirinta tana ƙarashin rubutun hadis ɗin da malamin su ya basu. Ina na miƙewa ta yi ta je ta fara hada-hadar ɗaura abincin rana. Ɗan wake za ta yi. Haka ta ƙi kiran Sarayya da ke ɗaki sai da Mardiya ta gama rubutunta sannan ta ɗauki niƙan garin wakenta ta tafi inji kaiwa. Ko da ta dawo Innana tankaɗewa ta yi, ita kuma ta yi sauran wanke-wanken da suka karya na safe, sannan ta karɓi barkono tana daka yaji. Wajen ƙarfe 12 na rana Surayya ta fito daga ɗakin, babu wacce ta kalla, ta nufi hanyar waje. Sai kuma ina da tsakar rana hamshakiya, cewar Innana da ke jefa ɗan wake. Mardiya da ke dakan yaji ko ɗagawa ba ta yi ba. Fuska a kumbure ta ce, zan je in dawo ne. Ai shi na tambaya ina za ki je ɗin hamshakiya Mandiya? Tana turo baki ta ce, gidan su Hindu zan karɓo abuna ne. Ko kafin Innana ta kuma magana har ta fice daga gidan. Girgiza kai kawai Innana ta yi ta ci gaba da aikinta. Mardiya ta ce, amma Innana da Affa zai fita fa ya ce idan ba aiken mu kika yi ba baya son ya ga wata a waje. To ya zan yi kuma Mardiya? Ina ce kina gani a gaban ki fa komai ya faru. Mardiya ta ja dogon numfashi kafin ta ce, wallahi wani lokacin har da ke Innana. Yo ba za ki taka mata birki ba kamar kina jin tsoronta? Ina ce ke ce babarta ba ita ce ta haife ki ba. Daina saka ɗan waken Innana ta yi tana kallon Mardiya kafin cikin faɗa ta ce, eh ke kam kin fara tafasa kenan ko? Ni kike faɗa wa magana haka? Shiru Mardiya ta yi, amma a ranta tana jin kamar Innana ta fi ƙaunar Sarayya ne, shi yasa ko me ta yi ba ta ganin laifinta. Gashi ƙiri-ƙiri ita daga faɗin gaskiya ta fara yi mata faɗa, abin da kuma ba ta yi wa Sarayyan kenan. Haka har ta kammala saka ɗan wakenta ta rufe tare da kallon Mardiya ta ce, ki dinga duba min idan ya taso ki buɗe. Ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Mu sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.